أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ‘yan uwa, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ka bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, in Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda, a yau za mu tattauna a kan tarihin ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, shine Asayidi Aliyu ibn Abi Talib. Mun ji tarihin Sayyidina Abubakar, darajojinsa da nasabarsa da girmansa, da yadda ya ba wa Allah da Annabi gudunmawa, da yadda ya ba wa addini gudunmawa, da darajojinsa a nan duniya da kuma lahira. Mun ji tarihin Sayyidina Umar, girmansa da darajarsa da gudunmawar da ya bai wa Allah da Annabi da addini, da falalarsa a nan duniya da lahira. Haka zalika mun ji tarihin Sayyidina Usman Ibn Affan, mun ji girmansa, darajarsa, falalarsa, an ji martabarsa da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi darajojinsa a nan duniya da ranar lahira. To yanzu insha Allah za mu ji Sayyidi Ali bin Abi Talib, za mu ji shi kuma yaya ainihin darajojinsa suke da kuma matsayinsa a nan duniya da lahira a gurin Allah subhanahu wata'ala da Annabi alaihi salatu wassalam. To waɗannan sahabbai, Allah ka ƙara musu girma da daraja da martaba, Allah ka ƙara musu kusanci da Annabi alaihi salatu wassalam, mu kuma Allah ka bar mu akan ainihin turbarsu. Kuma shi ne zakin Allah, zakin manzan Allah alaihi salatu wassalam. To idan ka ɗauki nasabar Sayyidi Ali bin Abi Talib, shi ne Aliyu ibn Abi Talib ibn Abdulmutallib. A duka waɗannan sahabbai guda uku, nasabarsu ta ɗinke da Annabi alaihi salatu wassalam, ma'ana a kakanni. Sayyidina Abubakar Sadiq, nasabarsa idan ka ɗauka a kakanninsa tana kaiwa kan Ka'abu. Ka'abu kakan Annabi ne kuma kakan Sayyidina Abubakar ne. Haka zalika idan ka ɗauki Sayyidina Umar, nasabarsa shi ma tana tikewa zuwa kan Ka'abu, kakan Annabi, kakan Umar. Shi kuma Usman bin Affana, nasabarsa shi ma tana tikewa zuwa kan Abdumanafi. Abdumanafi kakan Annabi, kakan Sayyidina Usman. To shi Sayyidi Ali nasabarsa ta fi kusa da Annabi, tunda kakan Annabi shine kakan Aliyu. Abdulmutallib shine kakan Annabi kuma kakan Aliyu, tunda Abdulmutallib Ya haifi ‘'ya'ya, daga cikin ‘'ya'yayensa akwai Hujulu, akwai Muƙamu, akwai Mugiratu, akwai Haris, akwai Abbas, akwai Hamza, akwai Abu Lahabin na cikin Tabbat Yada, akwai Abu Ɗalibin, shine mahaifin Sayyidi Ali wanda muke magana a kansa, sannan Sayyidi Abdullahi mahaifin Annabi. To shi ainihin Abdulmutallib ya auri wata mace ana ce mata Fa'imatu binta Amru al-Makhzumi. Ita wannan Fa'ima binta Amru ita ce ta haifi Abu Ɗalibin, kuma ta haifi Sayyidi Abdullahi. Don haka da Abu Ɗalibi da Sayyidi Abdullahi ɗakinsu ɗaya, uwa ɗaya Fa'imatu binta Amru, uba ɗaya shine ainihin Abdulmutallib, shine kakan Annabi alaihi salatu wassalam. To ita wannan Fa'ima ita ce ta haifi Sayyidi ainihin Abu Ɗalibin, Abu Ɗalibin shi kuma mahaifin ainihin Sayyidi Ali bin Abi Talib. To shi ma Abu Ɗalibin ya auri wata mace ana ce mata Fa'imatu bintu Asadin. Ita kuma Fa'imatu bintu Asadin ita ce mahaifiyar Sayyidi Ali bin Abi Talib. Lokacin da Sayyida Fa'imatu bintu Asadin ta samu ciki da Sayyidi Ali bin Abi Talib, tunda take Ali yana cikinta bata taɓa sujjada ga wani Allah ba, bata taɓa sujjada ga gunki ba. Idan ta yi nufin za ta yi sujjada ga wani Allah, ai sai dai Ali yana cikinta, sai ya mata ƙabe-ƙabe a cikin, sai ya turo ƙafafuwansa, sai su tokare cikin ainihin gaban cikin Sayyida Fa'ima mahaifiyarsa, bayansa kuma sai ya tokare bayanta, don haka sai ta kasa sujjada. Shi yasa sai dai Aliyu ake ce masa karramallahu wajhahu, wai Allah ya girmama fuskarsa, Allah ya girmama ruwan fuskarsa, saboda tun da yake bai taɓa sujjada ba. Kaf sahabban Annabi in ka ji an ce karramallahu wajhahu, to sai dai Ali ne. Amma in ka ji radiyallahu ta'ala anu, Abubakar ne ko Umar ko Usman ko wani sahabin Annabi alaihi salatu wassalam, karramallahu wajhahu wa radiyallahu ta'ala anhu, to wannan sai dai Ali bin Abi Talib. To dan haka sai da Fadima mahaifiyar Sayyidi Aliyu ta haifi Sayyidi Ali. Bayan ta haifi Sayyidi Ali, kafin mutanen Ka'a Qurayshawa su sake sabunta ginin Ka'aba, aka haifi Sayyidi Ali bin Abi Talib. To wanda ta sa mu ɗan yi zariya kaɗan a cikin gaban tarihinmu, sai mu dawo baya, sai mu ɗinke mu ɗora inda muka tsaya. Ita mahaifiyar ainihin Sayyidi Aliyu ta yi imani lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi alaihi salatu wassalam, ta karɓi addinin Musulunci kuma ta yi hijira, ta bi Annabi zuwa Yasriba, Madina kenan. Bayan ta je Madina, lokacin mutuwarta, rasuwarta ta yi, da Allah ya karɓi ranta, Annabi alaihi salatu wassalam ya yi kuka sosai akan rashin ita wannan mahaifiyar Sayyidi Aliyu. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ina Umar bin Khattab, ina Abu Ayyub al-Ansari, ina Usamatu ibn Zaid, ku tsaga mata kabari. Waɗannan sahabbai dakarun sahabban Annabi ne, su suka haƙa mata kabari. Da aka zo za a fitar da lahadi, bayan sahabban da sun yi shakka, Annabi sai ya ce ku dakata. Annabi da kansa ya karɓi abin aikin, ya fitar ainihin da lahadi. Annabi da kansa ya dinga ɗebo ƙasar yana fitar da ita, sai da ya gama baki ɗaya, Annabi sai ya shiga kabarin ita mahaifiyar Sayyidi Ali bin Abi Talib, Fadimatu bintu Asadin. Annabi alaihi salatu wassalam ya shiga kabarinta, ya kwanta, ya ɗan yi jinkiri. Annabi ya fito, Annabi ya ɗauko rigarsa, shi manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ce a yi idrajinta da wannan riga, ma'ana a yi mata likkafani, a yi mata sutura da rigar Annabi. Sabai suka ce, ya ma'aikin Allah, ba mu taɓa ganin kayi irin wannan ba, Ma'ana ka shiga kabarin wannan mahaifiyar Sayyidi Ali, kuma ka ɗauki rigarka ka ce a yi mata sutura da ita. Annabi ya ce, ya kusa bai, ku sani Abu Ɗalibi mijinta ya tsaya tsayin daka akan ainihin al'amarina. Idan su Abajal suka je ƙarƙashin ƙasan bishiya suna tattauna yadda za a ɓullo min, ai ainihin matsa min, ai Abu Ɗalibin idan ya ji labari a guje zai hau doki ya su kwana, ba inda zai tsaya sai inda su Abajali suke. Ai yana zuwa ba zai wa kowa magana ba, zai tsalle daga kan dokinsa ya sauka. Bishiyar da suka zauna a ƙarƙashinta zai rungumi bishiyar ne ya kama ta ƙiƙiƙiƙi ƙiƙiƙiƙi tana ƙara, haka zai ɓaɓɓako ainihin jijiyoyinta ya jefar da ita, ƙura ta tashi, magana ta ƙare. Ya ce ga kunan ga ɗan Abdullahi, ni kuma nan gani nan ga ku, in kuka taɓa shi ni kuma zan taɓa ku. Ba zai wa kowa magana ba, ya hau dokinsa ya dawo gida. Abajal ya ce kun ga ba don wannan Abu Ɗalibin ba da mun wa ɗan gidan Abdullahi kaza, mun mar kaza, mun mar kaza. Don haka Abu Ɗalibi ya tsaya tsayin daka akan al'amarina. To ita ma Fadimatu bintu Asadi, mahaifiyar Sayyidi Ali, ta tsaya tsayin daka akan al'amarina. Shi yasa na shiga kabarinta na ce ya kai kabari, ga Fadimatu bintu Asadi, kar ka matse ta, kada kai mata kaza, kada kai mata kaza. Annabi ya gaya wa kabarin, annabi ya nema mata gafara da afuwa da rahamar Allah. Annabi ya ce kuma na sa mata riga ta a yi mata ainihin sutura da ita, saboda Allah ya ba ta riga a aljanna ranar alƙiyama. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama ya mata wannan. To wannan Fadimatu bintu Asadi ita ce mahaifiyar Sayyidi Ali bin Abi Talib. To Sayyidi Ali bayan an haife shi, annabi alaihi salatu wassalam ainihin Allah ya aiko shi. To annabi alaihi salatu wassalam wata rana sai ya zo ya samu ainihin Sayyidi Abbas, amminsa shi annabi, ya ce ya Abbas, haƙiƙa iyali sun yawaita ga ainihin Abu Ɗalibi, me zai hana mu je mu ɗauke masa wasu nauyaye-nauyayen? Abbas ya ce eh, ka kawo shawara. Annabi alaihi salatu wassalam da shi da Sayyidi Abbas suka taho suka samu ainihin Abu Ɗalib a gida. Abbas ya ce ya Abu Ɗalibin ɗan uwana, annabi ne ya kawo shawara, ‘ya'ya sun yawaita a gare ka, ga kuma al'amuran rayuwa yau da gobe, shi ne muka zo mu ɗauke maka wasu daga cikin ‘ya'yan. Mai Abu Ɗalibin ya ce, har in dai za ku bar min Aƙilu, za ku bar min Ɗalibi, to duk wanda za ku ɗauka ku ɗauka. Sai dai Abbas ya ɗauki Ja'afar ɗan Abu Ɗalibi, shi kuma annabi alaihi salatu wassalam ya ɗauki Ali bin Abi Ɗalibi, yana da ƙananan shekaru haka, annabi ya karɓe shi. Annabi alaihi salatu wassalam ya taho da Sayyidi Ali zuwa gidansa, Abbas shi kuma ya ɗauki Ja'far. To wanda ta sa a Sayyidi Ali sai ya taso a gidan annabi alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda malamai suke ta bayani. A Sayyidi Ali bin Abi Talib a yara ƙanana masu ƙananan shekaru shine farkon wanda ya fara imani da Allah da manzon Allah. A mata kuma sai a ce a Sayyida Khadija. A maza manya masu shekaru da yawa sai a ce Abubakar As-Siddiq. A bayi sai a ce kuma Bilal ibn Rabah. To wannan a Sayyidi Ali bin Abi Talib yana da ƙananan shekaru ainihin ya karɓi addinin musulunci. Malamai suka ce yana ɗan shekara 10, a wata ruwayar aka ce yana ɗan shekara 13 ya karɓi addinin musulunci a hannun annabi alaihi salatu wassalam. To a sai dai Aliyu wata rana da shi da Asida Fadima suna ɗan ainihin mai da zance, shi a Aliyu yana Fadima na girme ki, Fadima kuma tana, a'a Aliyu, na girme ka. Sai ga Abbas ya zo yake cewa, Fadima, me na ji kuna tattaunawa? Sai Fadima take cewa, ya baba, ai na girma Aliyu. Sai Aliyu ya ce, a'a baba, ai ni na girme ta. Sai Abbas ya ce, e Aliyu, ka girma Fadima, saboda kai Aliyu a cikin Ka'aba aka haife ka, kuma kafin Ƙuraishawa su sake sabunta ginin Ka'aba aka haife ka. Ke kuma Fadima an haife ki bayan Ƙuraishawa sun sake sabunta ginin Ka'aba. Annabi alaihi salatu wassalam yana ɗan shekara 35 a rayuwarsa shi Annabi aka haife ki Fadima. To don haka Fadima, Ali ya girme ki. To a taƙaice, a sai dai Ali bin Abi Talib ya kasance a gidan Annabi alaihi salatu wassalam a nan garin Makka. To har Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni ga Annabi ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ina Ali bin Abi Talib? Ya ce gani. Ya ce haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya aiko mala'ika Jibril ya ce a wannan dare na fita daga garin Makka na yi hijira na koma zuwa Madina. Annabi ya ce, Aliyu, idan gari ya waye, in ka samu dama ka ɗebo su Fadima da yara ƙanana da mata da raunana, Aliyu ka taho da su zuwa Madina, ni zan je gaba. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, Aliyu, haƙiƙa mutanen Makka sun bani ajiyar kayayyakinsu. Ya Aliyu, zan bar maka kayansu, idan mutanen Makka suka zo karɓar kayansu ka ba su, amma bara na sa maka wata shaida, wata alama wanda duk wanda ya zo karɓar kayansa za ka gane shi, ka gane kayansa. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya samo tsinkaye. Annabi wani tsinken sai ya karya shi dogo, sai ya ce, ya Aliyu, sai ya ɗora akan wannan kayan, ya ce, Aliyu, idan mai kayan nan ya zo za ka gan shi dogo ne. Ya Aliyu, wannan shi ne. Wani tsinken Annabi sai ya karya shi gajere, Annabi sai ya ɗora akan kaya, ya ce, ya Aliyu, idan mai kayan nan ya zo za ka gan shi gajere ne. Wani kuma Annabi sai ya karya shi matsakaici. Annabi ya ce, Aliyu, idan mai kayan nan ya zo za ka ga shi matsakaici ne. Allah, ga Aliyu nan, Allah ka fahimtar da shi. A sai dai Ali, Allah ko ya fahimtar da shi. Annabi ya ce, Aliyu, Ƙuraishawa mutanen Makka sun haɗu mutum 100 a kan za a zo a kashe ni. Aliyu, ga shimfiɗata, ka kwanta a kai, ka ja mayafina ka lulluɓa da shi. Don haka idan mutanen Makka suka zo suna buɗewa, maimakon su ganni su ga ba ni ba ne ba, su ga kai ne. Wannan shimfiɗar da Sayyidi Ali ya kwanta a kanta mutuwa ce. Saboda ai idan Annabi ne kashe shi za a yi, amma Sayyidi Aliyu ya yarda ya ɗauki rayuwarsa gabaki ɗaya ya ba wa Allah da manzon Allah har in dai Annabi zai rayu. To haka sahabban manzon Allah suke. Duk sahabin da ka ɗauka ko sahabbai Annabi za su tambaya, sai ka ji sun ce, ya ma'aikin Allah, fansar rai da uwa da uba, menene kaza, menene kaza? Annabi sai ce kaza shine kaza, kaza shine kaza, kaza shine kaza. Saboda sun yadda sun ɗauki rayuwarsu sun ba wa Annabi gabaki ɗaya alayhi salatu wassalam. To wannan ta sa a sai dai Aliyu ya kwanta a kan shimfiɗar Annabi, ya ja mayafi, a sai dai Aliyu ya rufe. Annabi alayhi salatu wassalam ya fita, ya yi hijira ya tafi zuwa Madina. Ai bayan Annabi ya fita, ai waɗannan mutane da asuba kawai sai suka shigo da makamai. Ai kawai sai bi Aliyu sai ya ji ana kayaya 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 a saman kansa. Ai sai dai Ali kawai sai ya ja mayafi, sai ya buɗe fuskarsa, ya ce, kai, me kuka shigo yi ɗakin da ba naku ba? Me kuka zo nema? Suka ce, au, ashe ma wannan yaron ne Aliyu, ai ba kai muke nema ba, ɗan gidan Abdullahi muke nema, kai ku zo mu fita. Ai suna fita, ashe Allah ya turo mala'ika Jibril Allah ya turo mala'ika Mika'il, sun zo su gadin Asedi Ali bin Abi Talib a ɗakin manzon Allah akan shimfiɗar Annabi. To wannan Asedi Ali, wannan jarumtarsa ce wacce ya ɗauki ransa ya ba wa Annabi alaihi salatu wassalam gabaki ɗaya. Shi yasa Asedi Aliyu.